Assalamu alaikum warahmatullah. So wannan zai kasance part 3 na copy and paste trading namu. Kamar da na muku bayani, in baka kalla part 1 ba, baka kalla part 2 ba, ka duba description na wannan bidiyon, zaka ga part 1 and 2. Kai ƙoƙari ka kalla 1, ka kalla 2, domin ka fahimci ina muka dosa, sannan kuma domin ka fahimci yadda abun yake. So a taƙaice kenan. In kuma kana kallon mu a maybe Facebook ne ko TikTok ko wani social media namu, ka je YouTube. In ka je YouTube, ka yi searching 'Yan Arewa TV, ka duba wannan video da muka yi, part 1, part 2, har zuwa dai part ɗin da muke, wannan shine part 3. So za ka samu ka kalla 1, 2, 3. Wannan shine 3 ɗin. In baka fara daga number 1 ɗin ba, ba za ka fahimci ina muka dosa ba. Ina fatan kun gane. So a taƙaice, a part 3 ɗin nan zan nuna muku kuma muku bayani ne game da yanda ake samun copy and paste. So a taƙaice, na ce muku za ku yi copying signal ne, ku je ku yi pasting, ko haka abin yake? So yaya ake samun signal ɗin, ko kuma signal ɗin menene ake yi da shi? So a taƙaice, signal ɗin ana samun shi ne ta forex analysis, technical analysis. Za ka yi analysis ne ma forex trading naka, sannan kuma sai ka yi dropping signal ɗin. I don't know if kun gane magana na. So technical analysis ake yi. Idan an yi technical analysis, lokacin ne za ka fahimci ina market ɗin zai je, zai hau ne ko zai sauka ne. Dukkan ku damu hawa saukan nan, duk zan muku bayani a subsequent video. Wa ina so ku fahimci menene ko kuma ina ake samun signal ɗin. Ana samun shi ne idan an yi analysis. So matuƙar baka iya analysis ba, dole za ka yi depending ma signal. Misali, yanzu nan na shigo forex sabo, ban iya analysis ba, kuma ina so in riƙa making kuɗi. Ai ba zan je haka kawai in je in shiga in fara siya ko in fara siyarwa ba. A'a, dole sai na san me nake yi. So idan baka iya analysis ɗin nan ba, dole sai ka yi depending ma signal. Bari in ba ku wani expo. Most traders ɗin nan za ku gani su ce muku sai ka posting online suna su traders ne, su menene. Ka je ka bincike su, most of them suna copying signals ne. A taƙaice kenan, most of them suna copying signals ne, amma ba za su bari ku sani ba. A taƙaice kenan, suna copying signals ne. So duk wanda ke so irin ya san cewa suna copying signal ne, ya ce musu su nuna mai da ake analysis. Wasu su za ga suna yi don kame kame kuma kamar naka, amma wallahi suna copying signal ne, maganar gaskiya. So shi sa nake so in nuna muku yadda kuma za ku fara copying signal ba tare da irin kun ji jiki ko makamancin haka ba. A taƙaice kenan, kamar da na gaya muku cewa a forex ne ake samun signal. In kai technical analysis, sai ka zo kai dropping signal din. So yanda ake samun signal din kenan. Amma a taƙaice, menene forex? Forex zai, kamar da kuka sani, shine foreign exchange. Kamar da na yi magana a baya, foreign exchange din me ake yi a wurin? Ana canji ne, kasuwan canji ne wanda yake online, kasuwan da zaka canza dala zuwa naira, ko naira zuwa dala, ko dala zuwa GBP, Britain pound, ko kuma zuwa euro, ko kuma Indian rupees, ko makamancin haka. So maimakon a ce kana da physical store, misali wanda suke Abuja sun san Zone 4 inda ake canza kuɗi. Misali a ce kana da shago a Zone 4, kana da shago a Zone 4 a Abuja inda kake zuwa kana canjin kuɗi, to wayanka shine shagonka. A taƙaice kenan, wayanka, kana kwance a ɗakinka, za ka yi copying, ka yi pasting domin ka yi making kuɗi. Yanda su ma wanda suke Zone 4 za su sayar da dala su samu ɗan canji a kai, to haka kai ma za ka riƙa kasuwancin ba tare da irin ka fita waje ba. Kana ɗakin ka za ka iya, ko ina kai, ko ina kake a duniya, za ka iya wannan trading ɗin, za ka yi copy and paste ɗin. So forex ɗin kenan. Ina fatan kun gane. So game da wanda ba su iya forex ɗin ba kuma suna da interest yanda za su riƙa making kuɗi a forex, dole sai sun depending ma signal. So wannan shine copy and paste. Ina fatan kun gane. Har yanzu dai a video in kun lura, part 1, part 2, part 3 ɗin nan, ina ta bayani ne akan copy and paste. Ina so ku fahimci menene kuke so ku yi ne kamin mu fara practical aspect ɗin. Ina fatan kun gane. Ku fahimci menene kuke so ku yi. Ina fatan kun gane, kamin ku fara practical aspect ɗin. So wannan part 3 ɗin shine zai zama end of practical aspect namu. Ina fatan kun gane, end of theoretical aspect namu. Za mu fara practical ɗin. Yanzu ina fatan cewa kun san me kuke so ku yi. In ba ku san me kuke so ku yi ba, ku ƙara koma part 1, part 2 zuwa part 3 ɗin nan domin ku san ga abin da kuke so ku yi. Amma in summary, bari muku breaking out. In summary, in kana da waya, misali kana da waya, kana neman yadda zaka fara making kuɗi da wayanka. Number one, zaka iya yin forex, zaka iya yin wasu abubuwa, but a wannan copy and paste forex ne za mu yi. So forex ɗin yanzu, in ka ce zaka tsaya ka koyi forex, zai ɗaukan ka more than one year, 2 years ma kamin ka gane forex ɗin sosai sosai.
So to in order for you a ce ka rika koyon forex for the past 2 years, baka profiting, baka fara trading din ba, shine zaka shiga copy and paste. Wannan copy and paste zaka rika bin pro traders ne, wayanda sun riga sun daɗe a harkan, sun riga sun iya harkan, sun iya analysis din. To su zaka rika bi. Misali, za su shiga kasuwa din, za su gaya ma cewa, "Ok, zan sayar da kaza a lokaci kaza." Kai kuma, ok, ka san cewa za su sayar a lokaci kaza, sun riga su yi analysis nasu, kai ma sai ka sayar tare da su. In sun yi profiting, za ka yi profiting; in sun yi failing, za ka yi failing. Amma ka san duk wani trader, matukar ya san me yake, ba zai so ya yi failing ba, dole za su yi taka tsantsan. Ina fatan kun gane. So a takaice kenan, abinda kake so ka yi a copy and paste din shi shine za ka rika copying signal ne, kana pasting domin ka rika samun kuɗi. Kuma kamar yadda na gaya muku, wayan ku kawai kuke bukata a wannan copy and paste din. Kada wani ya je ruɗe ka sai kana da laptop na 5,000, a'a, ko kana da wayan miliyan 5. Matukar dai wayan ka akwai internet connection, matukar wayan ka akwai internet connection, sannan kuma kana da interest na koyan abun, kawai ka biyo mu a next video din, za mu fara practical aspect din. Yanzu ina fatan kun san me kuke so ku yi. Za ku ga ina ta maimaita cewa kun san me kuke so ku yi. Ba na son mutum ya fara ya yi joining ta practical aspect din bai san me ya shiga ba. So ka san cewa ka shigo harka ne wanda za ka rika copying abu, kana pasting domin me? Ka rika making kuɗi. Ina fatan kun gane. Harka ne wanda copy paste domin ka yi making kuɗi. Kuma suwa suke wannan? Kamar yadda ga muku, beginners, waɗanda ba su riga sun gama iya trading ba. Ba beginners kaɗai ba, waɗanda pros ne amma irin ba su ma da lokacin da za su yi analysis. Kai, suna da lokacin da za su yi analysis amma ba su gama iya analysis din ba. Ina fatan kun gane. So za su yi depending ma signal. So yanzu kuma ina son koya muku ne yadda za ku yi copying signal din. In ku yi copying signal din, ku yi pasting domin me? Ku yi making kuɗi. So ban son tsawaita ko kuma ce in yi prolonging video, saboda me? Ina neman mu shiga practical aspect din a next video din Allah yadda. So yanzu I assume cewa kowa ya san me yake so yayi. So in baka da interest akan forex, ko kuma baka da interest akan copying signal kana pasting domin kai making kuɗi, so wannan video din ba naka bane. Shi yasa nake so ka san me kake so ka yi. Yanzu ka san me kake so ka yi. So if you are interested, kawai za ka yi join namu a next video din, ka yi join namu a part 4 na wannan video din. So kar ku manta, a trading ne zan ce yana daga cikin kasuwan da ko yau ka fara, ba za ka jima ba, dai ka bi method da ya kamata, za ka fara making kuɗi. Kai, ko ba yawa, komin kankancin shi dai, kankantan kuɗin, ko hakuri da Hausa na, komin kankantan kuɗin dai za ka ga kana making dai, at least za ka kana making dai ya fi a ce kana zaman banza ko kuma kana ɓata ma kanka data ko makamancin haka. So a takaice kenan. So duk wanda bai yi subscribing ma YouTube channel nan bai tabbatar ya je YouTube. In kuma YouTube kake kallon mu, ka danna mana subscribe. In kuma ba YouTube kake kallon mu ba, ka tabbatar ka je YouTube ka yi searching Yan Arewa TV, ga channel din nan, ka yi subscribe, sannan ka danna bell notification saboda in mun yi posting video ka riga gani. So wannan video ina tabbatar ma zai amfane ka sosai, zai amfane ka sosai. So if you are interested in making money online through forex trading, copy and paste, ko da baka taba yin forex ba, wannan video ne, ko da baka taba yin forex, ko da baka taba copy and paste ba, in ka bi mu from A to Z, from part 1 din zuwa part na ƙarshe, zaka iya forex trading copy and paste, kuma zaka fara making kuɗi online. So a takaice kenan, kada cika ku da surutu. Assalamu alaikum.